أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin wannan lokaci domin ci gaba da karatu akan wannan littafi da aka rubuta akan Habbatu Sauda. Kamar yadda muka sha faɗa cewa wannan littafin an rubuta shi ne saboda ya tantance tsakanin ƙauloli biyu da suka shahara na daga saɓanin da malamai suka yi tun zamanin salafus salih akan hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahihai wajen guda 10 da suka tabbatar da cewa Habbatu Sauda waraka ce daga dukkan ciwo. Kamar yadda muka faɗa cewa a baya can irin su Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da irin su Mubarakfuri da dai sauransu sun tafi akan cewa Habbatu Sauda waraka ce ga dukkan ciwo. Sannan irin su Ibnul Qayyimul Jauziya, irin Allamatu Tibi da Allamatul Khattabi, su kuma sun tafi kan cewa ita habba waraka ce ga mafi yawan cututtuka, ba wai ga dukkan ciwo ba. To shi yasa wata jami'a ta Jami'atu Malik Abdulaziz a ƙasar Saudi Arabia ta ɗora wa Dr. Abdullahi Ibn Umar, Dr. Abdullahi Ibn Umar Bamusa na cewa ya bincika, ya haɗa ainihin ilmummuka na magabata da kuma ilmummuka na zamani waɗanda suka yi bincike akan Habbatu Sauda ɗinnan cewa waraka ce ga dukkan ciwo. Shin waraka ce ga gabaɗin cututtuka ko kuma a waraka ce ga mafi yawan cututtuka? To a cikin bayanansa shi wannan mai littafi mai wanda ya bashi suna Alhabbatu Sauda fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis, yake cewa: wa qad talaba minni alqa'imuna ala hazihi nadawatil mubaraka. Yace wata majalisa mai albarka ta neme ni, wannan majalisan Allah ya saka mata da alkhairi, ta neme ni alkitabata fi mawdu'in, na yi rubutu akan wani bigire ya ta'allaku bil ijazil ilmi aw tibbi, na cewa in yi rubutu akan wato mu'ujizar wato ta ilimi ko kuma ta kiwon lafiya wacce ta zo daga Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama. Yace faktartu mawdu alhabbati sauda li'itimami munzu ma yaqrubu min 10 sanawatin bi hazal mawdu'i ma'a zumala'i fil ismi. Yace sai na zaɓi cewa na yi rubutu akan Habbatu Sauda saboda me? Saboda himmatuwa ta a kanta na wajen shekara 10 muna bincike a kanta da abokanai na, abokanan karatuna fil hazal ismi, a wannan department ɗin wato na kiwon lafiya na wannan jami'a ɗin. Ya ce wa akassu minhum a Dr. Basil Sheikh. Ya ce babu ma kamar a keɓance Dr. Basil a Sheikh allazi kana lahul fadlu, wadda yake da wata falala ta musamman wato bil inayati bil habbati sauda'i fi ismina. Yana da ainihin falala ta musamman saboda keɓantuwarsa da ba da himma akan bincike akan Habbatu Sauda a wannan department ɗin nasu. Ya ce wa buhusul Habbatu Sauda ala kasaratiha aksaru min mi'ati ba'asin. Ya ce bincike da aka yi akan habba ya kai sama da bincike 100. Duk waɗannan tu'addu qalilan fi haqqi hadhal ilajil ajib. In an tara su bincike 100 nan dukansu kaɗan ne. Saboda me? Saboda muhimmancin wannan itaciya, wannan magani mai ban mamaki a wajen jinya. Duk bincike da aka yi guda 100 ɗin nan wato kaɗan ne in an kwatanta da amfanunuwa na Habbatu Sauda. Ya ce wala nazalu hatta al'ana najhalul kasira min imkanati hadhihi nabtatil mubaraka.
Ya ce har yanzu nan ba mu gushe ba da jahiltan abubuwa da yawa na daga abun da wannan habba ɗin ta ƙunsa. Ya ce wa qad ikhtartu an takuna alkitabatu fil janibil ilmi mujmalatan wa mubassadatan li gardi tashilil fahmi alal ammati wa ghairi mutakassisin. Ya ce sai na zaɓi rubutu akan habbatu sauda ɗin nan a ɓangaren ilimi ta kasance a jumlace kuma a shimfiɗe a taƙaice. Saboda me? Saboda sauƙaƙa fahimta ga mutane ɗaiɗaiku. Kada a rubuta ta a ce waɗanda za su gane abun da aka rubuta sai masu ilimi kawai. Ya kasance kowa da kowa zai karanta ya gane. Yake cewa wa inna mimma yanbaghil isharatu ilaihi annana ma'asharal atibba wal bahisina al muslimina maqsuruna fil inayati bi nusus shari'ati al muta'alliqati bit tibb. Yace na daga cikin abun da ya kamata mu yi nuni gare shi cewa annana ma'asharal atibba, lalle mu likitoci, wal bahisina al muslimina, da masu bincike musulmi, ya ce maqsuruna, wato mu ɗin nan mun yi kusuri, mun yi ƙasa a gwiwa, bi nususi shari'ati al muta'alliqati bit tibb, wato mun yi ƙasa a gwiwa wajen binciko nassoshi na shari'a waɗanda suke da alaƙa da kiwon lafiya. Tabbas wannan magana ta saka ne. Ko mu nan muna da dalilai da yawa waɗanda za su nuna cewa wato an mu musulmi da masu bincike da masu harkar likitanci musulmi duk an yi ƙasa a gwiwa wajen mai da hankali akan nassoshi na Alƙur'ani, nassoshi na hadisi waɗanda suka yi magana akan likitanci. Idan misali da an himmatu wajen fito da irin waɗannan fa'idoji, wato da ya kai da za a yi littattafai waɗanda za a karantar da su a makaranti na firamare, sakandare, jami'o'i, waɗanda suke likitanci ne wanda yake daidai da na da da na yanzu kuma na musulunci. Amma saboda ƙasa da aka yi a gwiwa, sai kasance wato ba a samu haka ba, sai ɗan ɗaiɗaiku ne kaɗan kawai suke irin wannan rubuce-rubuce. Misalin da zan bayar a nan, idan muka duba, akwai wani hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallama wanda Dawud ibn Umar Antaki a cikin littafinsa Tazkiratu Dawud ya kawo shi, inda Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam waɗansu suka zo wajensa suna fama da ciwon ciki, cikinsu ya kumbura, idan ka duba sai ka gane cewa kamar matsala ce ta ciwon hanta. Sai ya umurce su da su a tafi da su can inda raƙuman sadaka suke a cikin daji. Ya ce alaikum bi albanil ibli wa abwaliha, ya ce fa innaha, ya ce shifa'un li zaribati budunuhum. Ya ce na hore ku da ku je can ku dinga shan nonon raƙuma da kuma bawalinsu, saboda a cikinsu waraka ne ga waɗanda suke da matsala a ciki. Abun da ya ɗauko daga ciwon hanta, ciwon ƙoda da duk cututtuka da suka shafi ciki, idan aka sha waɗannan, wato zai magance su. To a nan Dawudu ibn Umar Antaki sai ce masana na wancan zamani, Dawudu ibn Umar Antaki likita ne wanda ya rayu a Misira. Ya rasu hijira tana 1000 da kaɗan, yanzu yana da shekara wajen 400 da wani abu da rasuwa. Yake cewa masana da suka yi bincike a wancan zamani ɗin, sai suka gane wannan raƙuma suna kiwon itatuwa ne irin su afsantin a wannan wurin da arfach da ya ce duk itatuwan da suka shafi absantin suna dama itatuwa, dama ciyayi ne waɗanda suke maganin ciwon hanta. Haka kuma irin su arfach da dai sauransu. Ya ce da aka duba ciyayin duka sai aka ga har a yau ina ana amfani da su akan me? Akan ciwon hanta. To ka duba mu'jizar Manzon Allah sallallahu alaihi a nan, wato tana nuni ga cewa nonon waɗannan raƙuman da fitsarin waɗannan raƙuman yana ɗauke da sinadarai da za su magance ciwon hanta, ciwon ƙoda Da sauran matsaloli na cikin ciki. Kaga anan ma kawai idan jama'a suka ɗauki himma a nan kawai ta lura da itatuwan da suke wannan dajin, sai a rubuta ilmumuka masu yawan gaske. Da malamai sun shagalta da irin wannan kamar yadda suka shagalta da rubutu akan ilimin hadisi, ilimin furu'a, ilimin kaza, ilimin kaza, da nan ma da an fitar da littattafai waɗanda za su amfani mutane a rayuwarsu ta kiwon lafiya. Wannan kenan. Sannan kuma idan muka duba, kamar yadda ya faɗa, ya ce musulmi sun yi kusuri a dangane da me? A dangane da nasoshi da suka shafi wato ilimin sciences a cikin Alƙur'ani da hadisi. Sai mu duba, idan muka duba a cikin littattafai kamar abun da ya shafi misali kamar anatomy and physiology, irin su developmental biology, ko kuma mu ce masa embryology da dai sauransu. Wani sa'in sai ka samu hatta waɗanda ma ba musulmi ba, wato suna da masaniya cewa a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisai akwai ilimin kimiyya ko ilimin embryology ko wani science daban. Misalin da zan bayar, kamar wani littafi na da yake gabana, ana ce masa The Developing Human. Littafi ne na Keith Moore mai suna The Developing Human. Wannan littafin na Keith Moore ne. Keith Moore da an sani a wannan ƙarni na 20 da muke, wannan ƙarni na 21 da ake ciki, wato yana daga cikin gwanaye, gwani na gwanaye akan abun da ya shafi anatomy and physiology. Yake ba da tarihi na ilimin da aka samu tun ƙarnonin da suka gabata na dubun dubatan shekaru, waɗan al'ummomi duka irin fahimtar da suke da shi na jariri a cikin ciki. Ya ɗauko tuntun daga zamanin irin su Aristotle, irin su Plato, irin ya zo kan irin su wannan Hippocrates, ya zo irin su kan irin su Dioscorides, su Aristotle, su waye-waye. Ya ce duk wa'annan da suka gabatar nan, ba a taɓa samun wata al'umma wacce ta faɗi yadda ɗan tayi yake a cikin cikinta ba sai lokacin da Alƙur'ani ya zo shi. Sai lokacin da Alƙur'ani ya zo. Alƙur'ani shine ya zo shi da wato bayanai yadda ɗan tayi yake kasancewa a cikin ciki har zuwa haihuwarsa, wanda ya daidai da wannan kimiyya ta zamani wacce take da na'urori da na madubin dubarudu da za ta dubo cikin ɗan adam, ta gano abubuwan da yake cikin cikin mace, abun da take kunshe da shi, har a yi tafsirinsa. A cikin littafin wannan The Developing Human yake cewa, in ka duba, yana magana, yana cewa ancient views, embryology in the Middle Ages. Embryology in the Middle Ages, yake cewa the growth of science was slow during the medieval period. Yace ci gaba na science yana tafiyar hawainiya a medieval period, wato can karnoni da suka gabata kenan. But yace few high points of embryologic investigation undertaken during this period are known to us. Yace amma ƙaunoni da aka samu na ilmumukan kimiyya a na abin da ya shafi ɗan tayi a cikin ciki, abun da aka samu waɗanda suke daidai da wannan kimiyya ta zamani, ya ce abu ne sananne a wajenmu. Yace it is cited in the Quran, the holy book of Islam, that human beings are produced from a mixture of secretions from the male and female. Yace wato yace abu ne wanda yake an tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani, wanda yake shine babban littafi na musulmi, cewa ɗan adam yana samuwa ne a cikin mahaifa daga ruwaye guda biyu, daga mace da kuma namiji. Yace several references are made to the creation of a human being from a nutfa. Yace an samu References, wato ayoyi da hadisai, ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda suke cewa, suka ce ɗan adam yana samuwa ne daga wani ruwa da ake ce masa nutfa, nutfatun kenan. Kamar wancan hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Yake cewa haddasani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, wa huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya abun gaskatawa, cewa inna khalqa ahadakum, lalle halittar ɗayarku, yujma'u fi batni ummihi, ana tara ta a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, a cikin kwana 40 na farko yana zaman ɗigo na mani, shine nutfa. To shine abun da shi Keith Moore yake faɗa a nan cewa nutfa. Yace it also state that the resulting organism settled in the womb like a seed 6 days after its beginning. Yace kuma Alƙur'ani ya tabbatar akan cewa ɗan adam yana tabbata ne a cikin mahaifa kamar tankare da ake dasa, ake shuka ƙwaya a cikin ƙasa. Wato a taƙaice dai a nan, wato abun da shi Keith Moore yake so ya nuni cewa 6 days after its beginning, wato daga samun ciki kwana 6 na farko na ciki, wato ɗa zai dasu a cikin mahaifa tankar yadda ake shuka ƙwaya a cikin ƙasa. Yace references is made to the leech-like appearance of the early embryo. Ya ce an samu ayoyi waɗanda suke nuni cewa farkon ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa yana nan ne kamar leech-like, wato abu ne kamar matsatsaku, kamar sura ta matsatsaku. Shi yasa za ka gani a cikin littattafan science abu yana nan kamar surar matsatsaku haka a lankwashe, wanda shine ƙashin baya na ginuwar ɗan adam. Ya ce to a tarihi da ake da shi na ilmummuka na al'ummomi da suka gabata, daga zamanin su wannan Hippocrates, kai daga zamanin su Plato da dai sauransu na Greek philosophers, Roman philosophers, da duk abu da ake da shi na tarihi har zamanin Misirawa na farko, ba a taɓa samun wata al'umma, ba a taɓa samun wani rubutaccen ilimi wadda maganan jikin ɗan adam yadda yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa ba, sai da Alƙur'ani ya zo shi. Wannan fa shahada ce daga wanda yake ba musulmi ba, kuma a wannan zamani ɗin, a 20th century, a 21st century da muke cikin nan. Kaga wannan magana ta yi daidai da magana da Dr. Abdullahi Ibn Umar Bamusa ya faɗa. Ya ce mu musulmi mun taƙaita sosai, mun yi ƙasa a gwiwa a wajen binciko kimiyoyin da wato suke cikin Alƙur'ani da hadisi da suka shafi ainihin wato sciences. Kaga kuma wannan wanda ba musulmi ba gashi ya fito da shi shi a nan. Wannan kenan. Sannan abu na biyu na daga abun da musulunci ya zo da shi wanda ba a taɓa samun wata al'umma a duniya ba gabanin zuwan musulunci wacce ta faɗe shi, kuma kimiyyar zamani a yau ta tabbatar da shi, shine a kasancewar ɗan tayi a cikin ciki ɗin yana da ainihin matakai guda bakwai. Yana da matakai guda bakwai. Waɗannan matakai guda bakwai ɗin, Alƙur'ani shine littafi ɗaya tilo wanda ya bayanin su a littattafan da suka gabata, walau littafin na addini ne, walau littafin ba na addini ba ne. Haka kuma a wannan zamani kimiyya ta zo ta tabbatar a bisa bincike da aka yi na shekaru aru-aru, aka zo aka iso lokacin da aka samu microscope da sauransu na yadda za a haska cikin cikin mace a ga yadda ɗan tayi yake ginuwa. Aka gano waɗannan matakai guda shida, kamar yadda Alƙur'ani ya kawo su kuma guda bakwai a nan. Allah ya faɗa cikin Suratul Muminuna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa, "Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Summa khalaqnal nutfata alaqatan, fa khalaqnal alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata izaman, fa kasawnal izama lahama, summa ansha'nahu khalqan akhara, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin."
Allah yake cewa haƙiƙa mun halicci ɗan adam min sulalatin min tinin, daga ɓangare wato na taɓo. Wannan shine Annabi Adamu kenan, stage na farko, tunda daga jikinsa ne, daga tsatsonsa ne dukkan ɗan adam ya fito. Yace summa ja'alnahu nudufatan fi khararin makin, sannan muka mai da halittar ɗan adam wato nudufatan, wannan nutfa ɗin da Keith Moore yake nuni da ita a cikin The Developing Human. Yace muka mai da halittar ɗan adam nutfa, wato ɗigon maniyi, fi ƙararin makinin, a wato cikin mahaifa. Malaman balaga suka ce summa ja'alnahu, damirin nan ba Annabi Adamu zai koma ba, zai koma tsatson Annabi Adamu ne. Shi ne a ƙa'ida ta balaga ake ce masa ihtibak, ƙa'ida ta ihtibak. Duk waɗanda suka karanta balaga sun san wannan. Bara ka ce wannan summa ja'alnahu, sannan muka maida Annabi Adamu nudufatan fi qararin makin, digon mani a cikin mahaifa ba, bara ka faɗi haka ba. Ana nufin tsatsonsa kenan. Ka gaba ta biyu, summa khalaqana nutfata alaqatan, wannan nutfa din wato sai muka halicce ta, muka mai da ita alaƙatan, kaman wannan, kaman shine ake cewa leech like din, wani abu mai kama da kaman tana, kamar wannan, kaman matsatsaku haka. Fa khalaqanal alaqatan mudghatan, wannan alaƙa din sai muka mai da ita mudghatan, kaman tsoka. Fa khalaqanal mudghata izaman, sai muka halicci wannan tsokar muka mai da ita ƙasusuwa. Wato wannan shine gaba ta nawa? Gabar farko, wato an samu ɗan adam daga taɓo. Gaba ta biyu, an same shi daga nutfa. Gaba ta uku, an same shi daga alaƙa. Gaba ta uku, an same shi daga mudga. Gaba ta biyar, an same shi wato izam, wato ya zama ƙasusuwa. Gaba ta shida, summa ansha'anahu, gaba ta shida shine fakasaunal izama lahama, wannan ƙasusuwan sai muka suturce su da nama. Ita ce gaba ta shida. Gaba ta bakwai, summa ansha'nahu khalqan akhara, wato sai muka tayar da shi zaman me, zama wata halitta ta daban. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wato madalla ga Ubangiji, wato mai kyawun wato halitta. To waɗannan stages guda bakwai, stage na farko at-turab, wato ƙasa, ta biyu nutfa, ta uku alaƙa, ta huɗu mudga, ta biyar al'izam, ta shida kasul izami lahaman, wato suturci ƙasusuwa su koma nama. Gaba ta bakwai, summa wato ansha'nahu khalqan akhara, wato muka tayar da shi zaman wata halitta mai zaman kanta. Tun da ake a doron duniya, sai da Alƙur'ani ne ya zo tukuna aka samu waɗannan wato matakai na ilimi ɗin. Wannan wato maganar Doktor wato Abdullahi Ibn Umar Bamusa ya gaskiya da yake cewa wato ya ce inna mimma yanbagil isharatu ilaihi, na daga cikin abun da ya dace mu yi ishara zuwa gare shi, annana, cewa mu ma'asharal atibba, wato ma'abuta likitanci musulmi, wal bahisinal muslimina, da ma masu bincike musulmai, maqasuruna fil inayati bi nusus shari'ati al muta'alliqati bit tibb, wato sun yi ƙasa a gwiwa, mun yi ƙasa a gwiwa gaba ɗayan mu wajen binciken nassoshi da suka zo su akan ainihin kiwon lafiya a tsakanin Alƙur'ani da hadisi, kamar yadda muka kawo wa'annan misalai. Yace to wala alla ɗarha misla hadhal bahsi, wataƙila irin wannan bincike ɗin wato yabhasu fina al'azimata zai wa yashhazul himama ala ida'i hadhihi nususi haqqaha min ad-dirasati wal bahsi wat tatbiq. Wataƙila irin wannan binciken da za mu yi wato zai taimaka wajen wato taso da himma, ya faɗakar da mutane a zo a aikata ayyukan da suka dace a aikata. Abun da aka bari ɗin nan na irin wannan, wato sai a zo a ci gaba da yinsa. Don na daga cikin muhimmancinsa, idan da za a yi irin waɗannan binciken, da mun huta da karanta abun da Bature ya rubuta mana. Mu musulmi sai mu karanta namu, mu karanta namu ko mu karanta nasu. Kaga a nan ba za mu kasance da hankali biyu ba. Duk mutumin da ya baka ilimi to yana da tasiri a kanka. Amma dama kana da naka, kana da naka tun kafin nasa ma, sai ka taso da izzarka. To saboda haka muna kira akan cewa mutane wato a gyara.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah gafarta.